Daidai lokacin da duniya ta mai da hankalinta wajen gwabza faɗa tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar Rasha ko kuma da ƙasar China, a daidai wannan lokacin kuma Jamhuriyar Musulunci ta ƙasar Iran tana nan tana ta sauke jirage marasa matuki, wanda ƙasar Amerika da kuma yankin Europe da ƙasar mamaya suke ta ƙoƙarin su san yadda za su yi su samu lago ko kuma su samu satar bayanai, musamman a bakin a kan ruwan Hormuz, wanda ƙasar Iran ta bi ta datse wasu jirage wanda ta hana su wucewa, musamman jiragen ƙasar Amerika wanda take ci gaba da kama su a yanzu haka. A jiya kaɗai ƙasar Amerika a Jamhuriyar Musulunci ta ƙasar Iran ta saukar da jirage 12. A yau ɗin nan kuma ta sake sauke wasu jirage marasa matuki da dama daga ciki, wanda a tunaninsu cewa a cikin ɗan lokaci kaɗan, yadda abubuwa suka yi zafi, Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran za ta iya datse ruwan Hormuz, wanda nan ma wata zuciya ce, wani duka ne wanda ake tunanin cewa idan har Jamhuriyar Musulunci ta yi, to fa ƙasashen Europe sun shiga uku. Wanda ƙasar Jamhuriyar Musulunci bata tabbatar da rufe wannan ruwan ba, amma ta shaida duniya cewa duk wani jirgi na ƙasar America wanda mallakin ƙasar America ne ko na mai, a inda take bi take dafe shi, take kama shi, a inda ita kuma ƙasar America take kama wasu jiragenta na wasu gurare daban-daban. To a aikin da Jamhuriyar Musulunci take akan wannan ruwan a yanzu haka, jirage ne kala daban-daban, kala daban-daban, waɗanda suke ganin cewa idan suka yi niyyar satan leƙen asiri a kowace ƙasa, za su iya tura su su je su dawo ba tare da sun samu matsala ba. Amma duk jirgin da suka turo ya hau daidai ruwan, ya zo daidai ruwan Hormuz, wato inda Jamhuriyar Musulunci take da iko da shi, inda ta zuba ma'aikatanta na ruwa da manya-manyan jiragenta wadda take ta ƙoƙarin yawo a wannan ruwan, ko kuma ce take ta ƙoƙarin tantance jiragen da ya dace ta bari da kuma wanda ya dace ta kama. To duk jirgin da ya biyo wannan ɓangaren, ba harbe shi take yi ba, saukar da shi take yi, kuma ta saci bayanan sirri a wannan jirgin da ƙara kuma kanta sani, musamman irin shirin da ake yi mata. A yanzu dai haka akwai jirage sama da 20 da 12 wanda ta kama jiya, wanda kuma a yau ɗin nan ta ƙara kama da dama a cikinsu, kuma tana nan tana da ɗan bayanan sirri da aikin da jirgin ya zo yi, da leƙen asirin da ya zo yi, da neman ƙofan da kuma ake ganin cewa za a kai wa manya-manyan jiragen ta na kan ruwa, wanda in har son samu nema a hari ƙasar gabaki ɗaya. Saboda haka a yanzu ba ko ina an raba shi, ko ina a cikin tashin hankali yake. Ƙasar American ta riga ta haukace, ko ina ko ina so suke su ga sun tayar da duniya kamar
Jirgin ruwa na yaƙi na mallakin Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta isa birnin Cape Town na ƙasar Afirka ta Kudu, gaɓan teku na Cape Town, saboda wani shirin atisaye da ake yi na ƙasashen Iran ɗin da ƙasar China da Rasha da Afirka ta Kudu, ina jin har da Koriya ta Arewa ma. A tsarin wannan atisayen, suna so su yi atisaye ne na murza gashin baki don tabbatar da duniya cewa su ma suna da ƙarfi, suna da dama a duniya yadda ake ciki. Kuma ƙasar Amurka ta yi suka akan wannan atisayen da za a yi a daidai lokacin da aka samu ƙwace tankan mai na ruwa na mallakin ƙasar Rasha da ƙasar Amurka ta yi, kuma da gudanar da wasu zanga-zanga da ake yi a ƙasar Iran, wanda ake tunanin ƙasar Isra'ila, Amurka da wasu ƙasashe na Turai suna ingizawa da rura wutan zanga-zangar. Amma ko menene, lokaci ne zai tabbatar mana da haka. Wani shawara za ku ba su? Mu haɗu a comment section. Shugabannin Jamus da ƙasar Ingila, wato Birtaniya, sun soki hari da kuma yin garkuwa da shugaban Venezuela da shugaba Trump ne na Amurka. Wato Friedrich Merz, wanda shine kamar prime minister ko shugaba wanda ake ce ma wazirin Jamus, wanda shine shugaban gwamnatin Jamus, da prime minister ƙasar Birtaniya, wato Keir Starmer, sun ce abubuwan da ƙasar Amurka take yi yanzu a duniya ya keta haddi kuma ya wuce makaɗi da rawa. Wato Friedrich Merz, wazirin Jamus, ya ce shi bai san abin da ƙasar Amurka za ta gaya ma duniya ba, kuma ba ta da wani abin da za ta ce. Kawai abin da ta yi a ƙasar Venezuela ta take dokokin duniya, kuma ƙasarsa ba ta goyon baya, kuma shi ba zai taɓa goyon bayan irin wannan abin ba. Shi kuma Prime Minister Keir Starmer ya ce ya rage ga ƙasar Amurka, ita ne za ta fito ta tabbatar da hujjojinta akan abin da take zargi da ƙasar Venezuela da shugaba Nicolas Maduro. Kuma ƙasar Ingila.
Bata goyi baya ba, kuma ba za ta goyi baya irin wannan cin kashin da ake ma ƙasashen duniya ba. Wato abubuwan dai da ƙasar Amurka ta zata za ta samu ma daga ƙasashen Turai da sauran ƙasashen duniya, ba ta samu ba. Kusan gaba ɗaya ƙasa ɗaya ce take goyon bayan abin da ƙasar Ingila ta yi, ita ce ƙasar Isra'ila. Sai kuma shugaban ƙasar Argentina, wato Milei, Javier Milei, shi ma ya nuna goyon bayan shi. Amma banda wa'innan, babu wasu a duniya, wasu ƙasashe muhimmai da suka nuna goyon bayan, saboda take dokokin duniya ne. An kuma zauna a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, hakan ma dai ta kasance duk ƙasashe sun yi tofin alatsina akan al'amarin.